Shi ne. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, ga mu tare da Umar Fiyalu, kuma kamar yadda kuka sani an dawo sallah, an dawo, an gama azumi, an dawo dambe. Za a fara fafata dambe na sallah yau. To za mu so ga motan da aka sa Bahagon 'Yan Sanda, wanda shi za su zo final da ɗan Alin Bata Isakka, wanda za a yi damban kafin azumi, kuma wani dalili ya zo ya sa ba a yi ba. Gashi an dawo sallah, kamar yadda ka sa kace sai bayan sallah za a fara wannan dambe. Masu kallo za su zo su ji ƙarin haske daga gare ka.
Eh to, ƙarin haske dama kamar yadda muka faɗa, abin da yana a yi wancan karan saboda convention da aka je. Amma da wannan dan ba za a yi shi ranar Lahadin nan mai zuwa in Allah ya so ya yarda.
Wannan ladi din?
Wannan Lahadin Allah ya yarda.
Za mu iya cewa ladi nawa ga wata kenan?
Shi ne sai yau muna nawa ga wata? Yau muna Yau muna 2 ga wata.
Yau muna 2 ga wata. Zai zama 10 ga wata kenan?
Eh, ina ga zai zama ko kai ya kai, bai kai 10 ga wata ba.
Zai zama 9 ga wata da tsakanin 9 ko 10.
Eh, ran dai Lahadin nan da mai zuwa in Allah ya so ya yarda ranar
To haka ne. To wannan dambe za mu iya cewa kusa dambe ne wanda jama'a suke son su kalle shi, kuma amma wancan farko dalili ya hana ba yi shi ba wannan bayan kafin azumin nan. To ya kake ganin damben zai kasance?
To damban wannan damba dai Ali, sai abin da Allah yi, kowa zai iya bige kowa. Bago 'Yan Sanda mai lokaci ne, Alin Ba Ta Isa Ka mai lokaci ne. Ka ko ba wanda zai iya yanke mu wannan damba hukunci sai Ubangiji, tunda shi yake ba da sa'a.
Wannan dambe turmi nawa kake tsammanin wannan dambe zai kasance? Sannan kuma idan aka yi turmi nawa ne bata kisa ba, ya abin zai kasance?
A wannan damba fa za a fara damba da wuri. Dan za su yi turmi, za su yi turmi, za su yi dambe, za su yi minti uku uku har iyayen da ya sauka. In ma kai so 10 ne, wani ce wani in ma ba a bige wani ba, sai wani da kanshi ya gaji ya ce wani na ban ma. Inda na san dai duk tsiyan mutum dan dambe wallahi bai isa ya yi minti uku uku har ya wuce har ya kai minti uku uku so tara ba. Wallahi dole da kanka zaka ce ka ban ma abokin damben ka, ko kuma ka yanke jiki ka faɗi.
Wannan dambe za mu iya cewa dambe ne wanda ya ci na ɗaya mota, wanda ya zo na biyu kuma me
Wanda ya zo na biyu 200,000, na uku 50,000.
Haka ne. To waye na ɗaya, waye ya zo na uku a wannan?
Sakwara ne zo na uku.
Sakwara Shagon Habu.
Eh.
Haka ne. To misali idan wannan dambe kamar yadda ka faɗa sai an faɗi dole za ta faɗi. Idan kuma ta kama ba a faɗi ba fa, akwai wani tsari da kai?
Dama a faɗin Allah da ai in kaga damba ba a faɗi ba, ba a fara shi da wuri ba ne. Amma aka fara shi da wuri, mutum da kanshi ma zai gaji ya ce kai wani ni fa ba zan iya ba, na bari.
Kamar ƙarfe nawa kake tunanin za a fara wannan dambe?
In Allah ya so ya da za mu fara damba kamar ƙarfe 5:30 haka. Abin da yasa damban bai faruwa da wuri, rashin zuwa yan kallo da wuri. Ni in yan kallo za zo ko ƙarfe 1 na rana ne, ni zan hura dambe, ko ba ka ba ne? Amma ba zai yi ba ka kashe kuɗin damban gasa da ke na mutane da yawa, ya fi wahala a ce ka samu mutum biyu mota, saboda damban gasa na mutane da yawa fa duk wanda zai zo ya buga fa, sai ka inda ka wani gari zai zo sai ka bashi kuɗin moto, ka ɗauki 10,000 ko 20,000 duk zuwa ka bashi. An kuma yana garin ka ne zai buga, sai ka jinga da shi. Akalla a ƙasar akwai wanda zaka jinga da shi 150,000, 100,000, kuma still now da yana buga damban gasa.
To misali wannan dambe kamar yadda na gama da an yi damben nan na farko bata kisa ba, an yi na biyu bata kisa ba.
Ba so ɗaya aka yi shi.
To an yi na ɗaya bata kisa ba, kai na biyu aka zo ruwa ya hana. To yanzu me zaka ce wa 'yan kallo game da wannan dambe? Wani albishir zaka yi musu?
Abin shi kawai da zan mai yan kallo shine kawai abin da nake fata dai ko in ga mai yan kallo kowa kawai ya haƙuri, duk wanda aka buge gwanin shi. Dan ka'ida wannan damban za a buge wani in Allah ya so ya yarda, tunda ba mu fara shi da wuri, ko kuma ba a buge gwanin ka ba, yana kallo zai zauna cewa na gaskiya ba zan iya ba. Ko kuma shi da kanshi yanke jiki ya faɗi.
Wancan damben mutane suna ganin kamar an yi 'yan kallo supporters ɗinsu, masoyan waɗannan yara sun yi tsubbace-tsubbace a wannan wasa, yana daga cikin abin da ya kawo miskila a wannan wasa. Wannan karin me zaka ce?
To ni ina ruwa na tsabbace tsabbacen su Ali, abin da ya fi tsabbace tsabbace su yi mana, duk tsabbace tsabbacen su duk na ƙarya ne, tunda ai kowa ji ya yi tsabbace tsabbacen kuma an yi damban bata kisa ba. Alhaji, ba wani magana tsabbace tsabbace, kawai kai da Allah shi yake, kawai ka roki Allah ya baka nasara. Amma wani magana tsabbace tsabbace kawai ka kauce a gurin.
Duk ɗan dambe idan aka ce an buge shi akwai rashin tawakkali. Me zaka ce game da ɗan 'yan wasa Bahagon 'Yan Sanda, ɗan Ali?
To ai duk Bago 'Yan Sanda ba mai faɗa ba ne, dan Ali ba mai faɗa ba ne, dukkan su ba wanda bai faɗa. Kuma dukkan su in dai ba butulci za su ma Allah ba, duk wanda ya bige wani ya kamata dama ya bige shi, kowa zai iya bige wani a cikin su.
To abu na ƙarshe, bara mu zo bayanin damben sallah. Gashi yau sallah, akwai wani ƙarin haske da zaka yi game da wasan sallan nan?
Eh to, ƙarin haske da zan yi shine dai duk wanda ya shiga zai ga abin da za a yi, ko ba haka ba ne?
Kusan kwana nawa zaka yi kana wannan wasa na sallah?
A to shi dambe yana da ƙa'ida ne da za a ce za a ba aka fara yi shi ko sai lokacin da Allah ya dambe, sai azumi kuma Allah ya yarda.
To Allah ya kai mu lafiya. To ya haƙuri, za mu ɗan sa ku da Allah.
Ma maganan wani ya ji ya tsubbace tsubbace ƙarya ne kawai, kai kawai ka kama Allah. Daban gaskiya ne, me yasa da aka yi ba a bige wani ba? Wani har rantsuwa da Qur'ani. Babu 'yan sanda sai ya bige wani.
Yana ta gaisuwa. Yana ta gaisuwa. Ta. Ta. Tsakani da Allah ɓaleri tana shiga ƙina wallahi. Allah ya isa ɓaleri. Ino, Ino, ka ce wa ɓaleri Allah ya isa. Ka ce wa ɓaleri Allah ya isa Ino. Shege, ne ka ce wani alaji, bai da ko sisi. Ta, duro ake, Allah ya kawo wani ya gota wani. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi da za ta zo da rai da lafiya, za mu yi damban ba hagon 'yan sanda da shida a nan ba ta isarka. Sunan takun damban ƙarshen tuka-tuka. Yau dai ana kisa ɗaya ba ko ɗaya, arewa suna libin. Inda ya bige autan su kizo. Gashi na Raba zai tafi neman fansa da shi da na Balangada, damban dai suna 2-2 ne. Ba mu san me Allah zai yi ba a damban. Ga damban nan an riga an taka tsakanin Rabe Bahagon Ibola da shi da na Balangada. Ko riga kun shiga dambe, idan baka ji hura rafari baka ce a tsaya aka bige ka, an bige ka. Tau, ba mu san me Allah zai yi ba. Allah shi kada ya san abin da zai yi. Wallahi ba mu san me Allah zai yi ba, duk wanda ya ce ma haka haka za a yi, wallahi ƙarya yake yi. Kai, idan ka kai ya mun ta.
Bige kowa. Ina magana tsoro? Rabe ka bige shi ya bige ka, ka bige shi ya bige ka. To mene wani maganar tsoro? Yan kallo har yanzu ba a biya su kuɗin su ba. Haba.
Ali na haru zaki. Dama tilas mai kwankwaɗi kammala zaki. Mai hali na haru kai. Mugun magangari sai kura. Sai ba kana mara su ga ƙarya hali. Da ka taho su kuma mata. Dama tilas mai yamo kammala zaki. Sani na yaba halin girma. Abin da kan yi manna gudu. Tilas mai yamo kammala. Ana ta kammala an kwanta. Ba nuna kai. Mai tagwani ya kuma amfani. Kan da mutanen Taura Hamza na gode. Bale na bala halin girma, wai na Kano ma dutse. Wai na Kano ma dutse na da na yawa halin girma. A gaishe ka a gaira ni ali. A gaishe ka a gaira ni. Na gaishe ka mara Muhammadu.
Ta busa musu dambe. Ta sakwara, duka mutanen ka kwara suka mai da su baya. Kora su baya, kowa da kowa tashi a dogo alaƙa kai ma da cikin gidanka. Ka kora duka mutanenka. Faɗuwa muke so, ita za ta kai ko'ina da ko'ina.